Cikin labaran za a ji cewa wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutum kusan miliyan 29 ke buƙatar agajin gaggawa a yankin Sahel mai fama da rikicin masu tayar da ƙayar baya. Hukumomi a Sudan sun tabbatar da barkewar annobar amai da gudawa, inda suka ce sama da mutum 1,000 da ke kamuwa da wannan cuta a kowace rana. Hare-haren da Isra'ila ta kai a zirin Gaza ya yi sanadin mutuwar Falasɗinawa akalla 75, ciki har da mata da ƙananan yara. Ga cikakkun labaran. Ofishin ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ya ce mutum kusan miliyan 29 ke buƙatar agajin gaggawa da kuma kariya a yankin Sahel. A rahoton da ya fitar a wannan makon, OCHA ya ce binciken da ya shafi ƙasashen Burkina Faso da Chadi da Nijar da Mali, sai arewacin Kamaru da kuma arewa maso yammacin Najeriya. A cewar rahoton, buƙatar agaji a tsakanin ƙasashen yankin ya ƙaru da kaso 6, wato kaso 6 zuwa kaso 20 tun daga farkon shekaru ta shekarar 2024. Yawaitar rikice-rikice a yankin da ƙaruwar talauci da kuma matsalar sauyin yanayi sun tilasta wa mutum miliyan 2 yin hijira, a yayin da wasu miliyan 6 suka yi ƙaura daga muhallansu a cikin gida. A shekarar da ta gabata kaɗai, matsalolin tsaro da aka fuskanta a tsakiyar Sahel da kuma yankin tafkin Chadi sun yi sanadiyar mutuwar mutum akalla 17,000, tare da tilastawa makarantu da asibitoci 10,000 rufe kafofinsu, galibi a Burkina Faso. To a nan kuma idan muka je Najeriya, hukumar aikin haji ta ƙasar wato NAHCON ta ce an samu wato barkewar gobara a masaukin alhazan ƙasar da ke can ƙasar Saudiya. Hukumar NAHCON ta tabbatar cewa dukkanin alhazan sun tsira kuma babu wanda ya ji rauni. A cewar NAHCON, hukumomin gaggawa na Saudiya da ma'aikatan otal ɗin sun gaggauta kashe wutar kafin ta bazu. Shugaban NAHCON Farfesa Abdullahi Usman ya ziyarci otal ɗin tare da wasu jami'an hukumar domin duba halin da ake ciki. Kuma ya ce za a ci gaba da sanar da al'umma yayin da ake ciki ko kuma halin da ake ciki da zarar an samu sabbin bayanai. A Najeriya, makomar mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima a matsayin abokin takarar Bola Tinubu na ci gaba da janyo cece-kuce da kuma suka daga sassan wannan kasa. Shugaba Tinubu ya samu goyon bayan manyan jigajigan jam'iyyar APC domin sake tsayawa takara a zaɓen 2027. Amma sunan mataimakinsa Kashim Shettima bai fito ba yayin tattaunawar, lamarin da ya haifar da tambayoyi game da makomarsa a siyasa. Ko da yake Shatima ya halarci babban taron jam'iyyar APC na ƙasa inda aka nuna wa Tinubu goyon baya, amma ba a ambaci sunansa a wajen taron ba. Akwai damuwa daga ɓangaren arewa maso gabas yankin Shatima, inda wasu ke buƙatar a fito a bayyana matsayin mataimakin shugaban ƙasar kafin lokacin zaɓe. Ko da yake wato an jiyo daraktan yaɗa labaran APC Bala Ibrahim ya jaddada cewa goyon bayan da aka nuna wa Tinubu ya shafi ofishin shugaban ƙasa ne baki ɗaya, inda ake sa ran za a gudanar da wani babban taro na APC a jihar Gombe a ranar 16 ga wannan wata na Yuni don duba wannan lamari. To labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumomi a Sudan sun tabbatar da barkewar annobar amai da gudawa ko kuma kwalara, inda rahotanni suka ce ana samun sama da mutum 1,000 da ke kamuwa da wannan cuta a kowace rana. Cutar dai ta barke a babban birnin ƙasar Khartoum kuma ta yaɗu zuwa sassan wannan ƙasa da yaƙi ya ɗaiɗaita. Mutanen da ke zaune a cikin ƙasar na rayuwa ne da ruwa maras tsafta, wanda bayanai ma suka ce yana daga cikin abin da ya sabbaba cutar saboda rashin tsaftar muhalli. A cewar Nicholas Jean, shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa a Sudan wato Doctors Without Borders, ya ce a Khartoum kaɗai ana samun sama da mutane 1,000 da ke kamuwa da wannan cuta a kowace rana. Har-haren da Isra'ila ta kai a zirin Gaza ya yi sanadiyar mutuwar Falastinawa akalla 75, yayin da masu aikin ceto ke ci gaba da laliban gawawwakin mutane da dama a ƙarƙashin baraguzan gini bayan da aka kai harin bam a wani gini da ke birnin Gaza. Mai magana da yawun hukumar tsaro ta Falastinu Muhammad Basil ya shaida wa manema labarai cewa sojojin Isra'ila sun yi musu dirar mikiya ba tare da koda gargaɗi ko kuma sanarwa ba, gabanin harin da aka kai ranar Asabar a unguwar Sabra da ke birnin Gaza, wanda ya sanadin mutuwar mutane akalla 16, ciki kuwa har da mata da ƙananan yara. Jaridar Times of Israel ta ambato sojojin Isra'ila na cewa sun kashe babban ɗan gwagwarmayar Falasɗinu Asad Abu Shari'a a harin. Abu Shari'a shine shugaban ƙungiyar Mujahideen Brigades, wanda sojoji suka yi iƙirarin cewa shine shigo harin da Hamas ta kaddamar a ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Ƙungiyar Hamas ta tabbatar da kisan a cikin wata sanarwa da ta fitar.
Inda ta ce an kashe ɗan uwan Abu Shari'a, Ahmad Abu Shari'a, a harin wanda ta ce wani ɓangare ne na kisan gilla kan fararen hula.